Jama'a, ga labarai guda shida da suke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah, labari na farko. Labari ne akan Marc Casado, inda rahotanni suke nuna cewa Marc Casado zai samu izinin likitoci domin dawowa shiga cikin tawagar Barcelona da za ta buga wasan El Clasico, wato tsakanin Real Madrid da kuma Barcelona, wanda za a filin wasa na Montjuic na Barcelona. Kamar yadda tushen labari daga Barca Blaugranes ya rawaito. A labarinmu na biyu, Alexandra Balde ya dawo atisaye gaba ɗaya kuma zai kasance a shirye don wasan El Clasico, amma fa ana tunanin ba zai fara wasan ba, kamar yadda tushen labarin ya fito daga Barca Blaugranes. A labari na uku, magana ake ta kuɗaɗe, wato canji abokanan aiki, wanda sai da ku ake aiki. Barcelona ta samu euro miliyan 117 daga gasar UEFA Champions League a kakar wasa ta bana, wanda haka yake ba ta damar jin siyayya a wasa a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda tushen labarin ya fito daga Diario AS ta Facebook. A labari na huɗu, Marcus Rashford yana so ya koma Barcelona, kuma ya roƙi wakilinsa, wato Pini Zahavi, don ya taimaka masa akan wannan abu. Tuni aka fara tattaunawa domin ganin koya hakan zai faru, kamar yadda tushen labarin ya fito daga Barca Blaugranes. A labari na biyar, Clement Lenglet na cikin masu sha'awar ganin ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, yayin da ita ma Atletico Madrid take so ɗan wasan ya zauna. To sai dai kuma suna so su karɓe shi ne kyauta, wanda Barca ba ta yarda da hakan ba, kamar yadda Tribuna ta rawaito. A labari na shida, magana ake ta Jeremy Frimpong yana da ƙa'idar saye ta kuɗi euro miliyan 35 zuwa euro miliyan 40, kuma Barcelona da Liverpool na son ɗan wasan, amma kuma da alama zuciyar ɗan wasan ta fi karkata zuwa Barcelona. Shin za ku so Barca ta ɗauke shi kuma muna buƙatar ɗan wasan? Labari ne da Tribuna ta ƙara rawaitowa. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? A bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.